Yi amfani da matanmu, ba kuma yadda za mu yi da su, su gama su hito. Halin da muke ciki kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Yayin da jama'a suka sabunta kyakkyawan fatan samun sauƙin matsalar tsaro bayan ƙaddamar da rundunar kare fararen hula a jihar Zamfara, 'yan bindiga sun sauya wa gyambo kafa a garin Kuncin Kalgo na yammacin yankin ƙaramar hukumar Tsafe, kamar da yadda wani mutumin garin da ya buƙaci a saka sunansa ya shaida wa BBC.
Muna cikin wani hali na ha'ula'i na rayuwa wanda ba mu ma taɓa ganin shi ba. Saboda a da dai za su shigo cikin garinmu su wulaƙanta mu, su saci abin da suka sata, su ɗibi dabbobi, su yi kidnapping mutane. To yanzu dai ma abun ya wuci kidnapping. Da rana Allah za su shigo tun da safe cikin garin, wallahi ba su ta sai ƙarfe 12 na dare. Da makaman su, mutum ɗaya zaka ga ya runguma bindiga biyu ya rataya da kaki. Wallahi yanzu an kai matakin da duk gidan da suka buƙaci shiga, da zaran an yi sallan magariba ko isha'i, za su je su aje masu suka su biyu su tsaya ƙofar gida da bindigu, waɗanda suke son su yi amfani da matan gidan su shiga ciki, su yi amfani da matanmu, ba kuma yadda za mu yi da su, su gama su hito. Idan ma suka ga mace mata ki ta yadda masu yadda suke buƙata, to za su zo su ɗauke ta su sa ta ga mashin su wuce da ita, sai su je daji da ita su yi abin da suka ga dama da ita, kwana 2, kwana 3, kwana 4, su dawo da ita. Halin da muke ciki kenan.
Mutumin na garin Kuncin Kalgo ya ce munin al'amarin bai tsaya a nan ba.
Sama da shekara 10 da ta wuce ba mu da ɗan sanda guda ɗaya a garin Kuncin Kalgo. Shi yasa suke mamu wulakanci. Mu dai waɗannan mutane sun anshi garin nan, kuma cikin garin nan suke, kuma babu yanda za mu yi da su. Ƙarƙashin su muke, suke mulkin mu. Kai da kaka mutanen nan suka ce mu haɗa masu kuɗi naira miliyan 15 akan za su bamu mu cire abin da muka noma. Sai da muka haɗa kuɗin nan gida gida aka bi aka samu aka haɗa wannan kuɗi muka kai wa mutanen nan. Amma bayan kwana 3 da ba su wannan kuɗi, sai suka ce ba mu isa ma mu cire kayan gona ba. Haka suka dinga kinna ma kayan gona da dawa da masara, su sa wuta su sha shanu, haka suke yi kawai. Za ka ma gaddama da su, kana gaddama da su wallahi za su kaure ka da bindiga. A irin haka ne ma shekaran jiya nan mutanen nan da ranar Allah wani kawai ce mai suka yi ba mu ma buƙatar ganin ka duniya, nan take suka dankara mai wuta, ana ce mai Awwal, kuma wani bako wanda shi ma dan gudun hijira ne ya zo garin nan yana zana, shi ma suka buɗe mai wuta, nan suka kashe su. Muna ji muna gani, ba abin da za mu iya yi musu.
Mutanen na Kuncin Kalgo sun koka ga hukumomin duk da suka kamata, amma har yanzu ba su samu ɗauki ba. Wannan ne ma ya tilasta wa mafi yawancinsu yin gudun hijira, a cewar mutumin garin.
Duk mutanen da suke da inda za su zanna wani gari ko wani wuri sun kwashe iyalinsu sun wuce. Kullum mutane suna ɗiba suna barin Kuncin Kalgo ne saboda ibtila'i na rayuwa da muke ciki. Gari ne wanda da Allah ya ba mu al'umma da yawa, wallahi yanzu ba a samun kashi 30 daga cikin 100 na mutanen da ke cikin garin nan, wallahi babu su, saboda babu yanda za mu yi.
Gwamnatin jihar Zamfara dai tana sane da wannan kunci da jama'ar garin Kuncin Kalgo ke ciki, kuma ana bin matakin duk da ya kamata don magance matsalar, in ji Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar.
To wannan abu da ke faruwa abu ne abin takaici, kuma gwamnati na nan tana ɗaukan matakan da suka dace domin tabbatar da an kawo ƙarshen shi wannan lamarin da ke faruwa a Kuncin Kalgo. Ba ma nan kaɗai ba, muna ba da tabbacin cewa nan da ɗan wani lokaci za a kawo ƙarshen wannan lamari da yardan Allah.
Dangane da wannan alwashi dai, yanzu haka jama'ar garin na Kuncin Kalgo suna nan sun zura ido su gani a ƙas.